Kamar yadda muka rubuta, addu'ar biyan bashi. Akwai mutane da ba su yi aune ba, bashi yakan zo ya musu katutu. Ayar biyan bashi kai muka sako. Bashi yakan zo ya musu katutu, su rasa inda za su saka kansu, al'amura duk su kicime, a rasa yadda za a yi. To akwai aya ta Alƙur'ani tana nan da in an maƙale mata, Allah yakan buɗo wa mutum hanyoyi daban-daban wanda zai samu ɗauki da zai sauke nauyin bashi da yake kansa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan ita za mu yi bayani a wannan lokaci. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yau muna ɗauke da bayani akan biyan bashi. Bashi masifa ne, bashi masifa ne, bashi masifa ne. Allah raba mu da bashi. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka tsinci kanka a cikin matsala ta bashi, to kar ka ɗauka matsala ce ƙarama. Na a farkon musulunci, in ana bin ka bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sallah baya maka. Eh, sai da aka yi buɗe-buɗe ne, in aka zo aka ce ana bin ka bashi, manzo Allah sannan sai ya ce zai biya maka, sannan ya maka sallah. Amma in ba haka ba, sai ya ce sallu ala sahibikum, ku yi abokin ku sallah, shi sai ya juya. Kaga wannan masifa ai da yawa take. Dan haka bashi masifa ne, Allah ya raba mu da bashi. Akwai mutane suna nan bashi ya dame su, sun rasa yadda za su yi. To ba in ka rasa yadda za ka yi, zo ga yadda za ka yi nan in gaya maka. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in ka kama da gaskiyar nufi, kuma dama shi bashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karɓa yana niyyar ya biya, Allah ka biya masa, ma'ana ka taimake shi ya biya. Wanda kuma ya karɓa yana niyyar ya halakar ba da niyyar ya biya ba, to Allah ka halaka shi. To shi masifar bashi kenan. Tun asali in baka yi niyyar karɓa ka karɓa dama ba biya za ka yi ba, to dama ba za ka samu damar biya ba. In ka karɓa da niyyar biya, za ka biya. To ala ayyi halin, ko yaya dai ɗin, in kana yanzu ko da ka karɓa da farko baka biya ba, ba da niyyar biya ba, sai kuma ka ji wa'azi kake so ka biya, to shikenan, ga ƙofa a buɗe take, ka zo ka kama wannan ayyuka, ka nemi taimakon Allah, Allah ya ma ɗauki, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka samu yadda za ka yi ka biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'adh dan Jabal cewa bana koya maka wata addu'a ko girman dutsen Uhud ake binka na bashi, in ka kama ta sai ka biya. Magana ta yi girma. Eh, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake magana, magana ta girma. Laƙani ne daga manzon Allah sallallahu alaihi kai tsaye. Bana koya maka wata addu'a da ko Uhudu ne ake bin ka bashi, in ka kama zaka biya ba? An san girman Uhudu kuwa, wanda ya je Uhudu ya ga yadda Uhudu yake. Manzo Allah ya ce to ga addu'ar da zaka yi ya Mu'az, in kana so Allah ya biya ma bashi. Kan ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanud dunya wal akhirah tu'dihima man tasha'u wa tamna'uhuma man tasha'u irhamni rahmatan tugunini biha an rahmati man siwaka. Wannan addu'a zaka dinga karantawa. In kana karantawa, al-Imam Suyuti ya kawo shi cikin Ad-Durrul Mansur. In kana karantawa, kana karantawa, ko nawa ake bin ka, kai kamun kafa da wannan addu'ar, zaka sauke bashin nan, zaka biya insha Allah. Allah sai ya kama hanyoyin da zaka samu ɗauki, zaka samu buɗi, zaka samu fatahi wanda zaka sauke wannan bashi da yake kanka insha Allah. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.